Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum. Babi na 13. Daɗi ya ji a ransa ya ce, "Na gode ƙaramar momina." Dariya ta yi siririya ta ce, "Na gode my son." Ido ya zaro cikin wasa yana kallon ta ya ce, "My son? Wow, na gode, daga yau na zama ɗanki kenan," ya faɗa cikin wasa da tsokana. Dukkaninsu suka yi dariya ya ce, "Fita zan yi, ko za ki ɗan raka ni ne?" Ta ce, "Why not?" Tare suka jera har farfajiyar gidan ta rako shi ya shiga mota. Tana tsaye tana kallon sa tana murmushi. Shi ma murmushin yake yana ɗaga mata hannu. Cikin ɗan ɗaga murya ya ce, "Momi, sai na dawo." Wata dariya ta yi jin ya ƙara cewa Momi. Ganin saurayi da shi ya girme ta sosai yana kiranta da Momi. A haka ta yo cikin gidan, a karo na farko kenan da ta ji gidan ya mata daɗi. Ko da ya je ofis kowa ya hallara. Cikin sauri ya fito daga mota ko tsayawa a buɗe masa bai ba. Ya ce, "I'm so sorry." Cikin harshen Turanci suka ce, "Ba komai." Ciki suka yi inda suka nufi table meeting aka shiga harkar business. A falo ta tadda Momi tana gyara farcenta. Cikin ɗari-ɗari da jiki ta ce, "Sannu Momi." Momi ta ɗago kanta ta ce, "Yauwa, daga ina kike don ban san kin fita ba?" Mufida ta ɗan saki fuska ɗinta ta samu ƙasan kafet ta zauna. Ta ce, "Dama gidan amaryar Daddy na je." Da sauri Momi ta ajiye abin yankan farcen ta kalle ta. Mufida ta yi saurin ƙasa da kanta. "Wa ya ce ki je gidan, ko kuwa kin tambayi izini na kafin ki je?" Momi ta faɗa cikin ɓacin rai. "Me yasa ku yaran yanzu ba ku da kamun kai ne? Ko da yake ai ba laifinku ba ne, wanda suka tura ku ƙasar waje har idonku ya buɗe su za a ga laifi. Daga yau kar ki sake fita har sai kin sanar da ni, kina ji na?" Da sauri ta ce, "To Momi." Ciki Momi ta wuce ta bar ta nan, gashi tana so ta faɗa mata abin da Musayyid ya yi wa amaryar Daddy, irin kulawar da yake mata, amma tana jin tsoro. Sai yamma ya dawo gida, haka kurum yake jin farin ciki a ransa game da matar babansa. Allah Allah yake su gama meeting ya dawo gida, domin ya tsinci kansa ne cikin tunaninta, wanda a ganinsa yana gani kamar haɗuwar jini ce. Da sallama ya shigo falon, sai dai shiru ba kowa. Abinci ne a kan dining ya buɗa sai ya ga shinkafa ce sai manja soyayye a ƙaramin wani ɗan kwano na dinner set, sai salad, tumaturi, albasa a yanke, sai kuma soyayyen kifi. Bag ɗin hannunsa ya yar yana zare ido ya ce, "To fa wannan wane kalar abinci ne haka kuma? Eh lallai zan sauya mai aiki, wannan ai iskanci ne. Ta ya za a yi ƙaramar momina ta iya cin wannan?" Daga baya ya jiyo ƙamshin turarenta ya yi saurin gyara tsayuwarsa har da gyara necktie ɗinsa. Ya juyo yana murmushi. Ita ma murmushi take tana nufo shi yayin da yake kallon ta cikin wani salo wanda shi kansa bai san ma'anarsa ba. Cikin siririyar murya ta ce, "My son, ka dawo?" Ta faɗa tana zama a kan dining gami da gyara doguwar rigarta wacce ta ɗame ta. Kallonta kawai yake kamar wanda aka rasa a gun. Sai da ya ga ta ɗago kanta ya yi saurin sakin numfashi ya ce, "I momina, kina gani na dawo da wuri ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Oya, to ya aiki?" Ta faɗa tana shirin buɗe flask. Da sauri ya sa hannu ya riƙe flask ɗin har hannunsa yana kusan taɓa na juna. Suka yi saurin kallon juna, yayin da ya ji wani irin abu a jikinsa. Ya yi saurin janye hannunsa cikin daburcewa ya ce, "Ko za ki shirya mu je restaurant mu ci abinci? Na ga yau wani irin abinci suka yi a gidan." Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Ai ni na ce a girka min saboda duk cikin abinci na fi son wannan." Kujera ya ja ya zauna ya ce, "Kuma da daɗi?" Dariya ta ɗan yi ta zuba kaɗan ta ce, "Ya ci ya ji." Kallon ta ya ce, "Idan ba daɗi sai kin dafan wani." Ta ce, "I." Cokali ɗaya ya yi sai ya ji abincin ya masa daɗi. Sai ya janye filet ɗin gaba ɗaya ya ce nasa ne. Dariya ta yi kaɗan ta ce, "Ba komai ai sai na zuba wani." Haka ta zuba wani ta fara ci yana kallon yadda take cin abincin cikin natsuwa kamar ba ta son ci. A haka ya gama ci ya miƙe ya ɗauki bag ɗinsa ya ce, "Momi, zan je na yi wanka, ina son zuwa wani waje ne." Da sauri ta miƙe ta ce, "Don Allah za ni, tun da na zo ban je ko'ina ba." Dariya ya kaɗan ya ce, "To sai a tambayi Daddy ko idan ya amince sai mu je. Dama gun wani abokina za ni." Tashi ta yi tsaye ya bi ta da ido yana kallon yadda jikinta sai motsi yake. Ya yi saurin juyar da kai ta ce, "Bari na kira shi." Phone ɗinta ta ɗauka ta kira aiko ta same shi. Ya ce, "Hello my blood, ya kike?" Cikin jin kunya ta ce, "Ina lafiya, dama so nake zan ɗan fita ne, ina son na ga gari." Murmushi ya ce, "Okay my son, yana gida ne?" Ta ce, "I, ga shi." Ya ce, "Ba shi wayar." Ta miƙa masa suka gaisa ya ce, "Ku fita tare, duk abin da take so ka siya mata, ko da kuwa kullum take son fitar." Musayyid ya ce, "To Daddy." Good boy, ku kwana lafiya, ina sauri ne ka san saura 3 days na dawo, so yanzu akwai inda za ni, ba ta wayar. Musayyid ya ce, "Na yi murna Daddy, gara ka dawo ka nemo min masoyiyata." Murmushi suka yi dukkaninsu. Zara ta yi saurin kallonsa ya kaɗa mata ido ya kuma miƙa mata wayar. "Ok, sai da safe."
Da sauri Alhaji Sa'idu ya ce, ba za a ce min I love you ɗin ba? Musayyid na jin sai ya sunkuyar da kai, Zara ita kam duk kunya ta kama ta, ta kashe wayar, har tana ƙoƙarin suɓucewa daga hannunta. Musayyid ya ce, ki shirya, idan an yi magariba sai mu je. Ta ce to. Hanyar ɓangaren sa yayi ta bi shi da kallo tana kallon yadda yake tafiya abin sha'awa. Sai da suka yi sallah sannan suka fito mota ya buɗe mata gidan gaba. Ya tsare ta da idonsa masu kashe jiki. Riga ce doguwar riga ta material a jikinta. Ɗinkin ya mata kyau sosai. Murmushi ta yi ta ce, gidan baya zan zauna, kai ne direba na. Dariya yana shafa kai yayin da ya zura hannunsa cikin lallausan yadinsa fari cikin aljihu ya ce, haba ƙaramar momina, so kike mu fita a ce ni direba ne? Dariya ta yi sosai ta ce, Iman. Hannunsa ya sa a duka kunnensa biyu yanayinsa kamar na yaro zai yi kuka. Alamun ta yi haƙuri ta shiga. Murmushi ta yi ta buɗe gidan gaba ta shiga suka fita masu gadi suna kallon su. Ɗayan ya ce, oh, su dai 'yan boko ba ruwansu wallahi. Wanda ake kira da Musa ya ce, me ka gani? Ya ce, a baka ga yadda Samu Sayyid suka fita da amaryar abbansa ba, kuma wallahi sai suka yi matching kai ka ce matarsa ce. Musa ya ce, kaga ka iya bakinka, ina ruwanka, haka al'adarsu take. Akwai wayewa a ciki. Ya ce, ba wata wayewa, amma dai kusan hakan ne, su suna ɗaukar kowanne abu da sauƙi. Tafe suke a mota ya saka music na masoya yana tashi kaɗan-kaɗan. Ta kalle shi ta ce, da alamu kana son soyayya. Bai kalle ta ba ya murmushi ya ce, sosai ma momina. Akwai wacce nake so amma ban san ina take ba. Tana ta min yawo da hankali ban taɓa ganin ta ba. Amma tabbas ina jin son ta a cikin jinina. Fuskar tana kallon kan titi ta ce, baka san gidansu ba? Tsaye da mota ya gefen titi ya kalle ta fuskarsa har da ƙwalla ya ce, ban sani ba momi, amma kin san me? Ta kalle shi ta girgiza kai. Ya ce, sai nake ji kamar tana tare da ni, hakan nake ji a kaina. Murmushi ta ce, idan har so dama ya zama na gaskiya ko da wanda kake so baya tare da kai a guri, to za ka dinga ji kamar yana tare da kai. Kar ka damu za ka ganta ne insha Allah. Za mu sha biki ranar ni ce uwar biki. Dariya ya ce, Allah ya kai mu, ya ja mota suka tafi. Sai da suka je gidan abokinsa sannan suka nufi wani mall suka yi shopping mai yawan gaske. Don haka ya dinga ɗibar mata kaya kamar hauka. Komai ya gani sai ya ɗebo ya ce zai mata kyau. Kayan ciye-ciye da na sha sai mayukan turaruka, kayan sanyawa, dogayen riguna da ƙananan kaya wai ta sa wa Daddy. Sai dai ta yi dariya ta karɓa ta ajiye waje ɗaya. Ko da suka fito wani restaurant suka biya suka ci snack da lemu sannan suka yo gida. A hanya ne suna tafe Zara har ta fara barci yana kallon ta yana tuƙi. Ya yi murmushi cikin ransa ya ce, beautiful sleep kenan. A hankali ta buɗe idonta daidai nan wata mage ta zo giftawa kan titi. Zara ta ƙwalla ihu ganin kamar Musayyid zai buge magen. Dariya ya ce, kai momi magen kike tsoro? Ko da yake haka fa na dinga tsorata ki a gida baki sani ba. Da sauri ta kuma sa wani ihun Musayyid ya yi saurin taka birki gami da zaro ido. Ya ce, momi ya aka yi? Motar ta buɗe ta fita ta ci kunu alamun fushi. Da sauri ya fito daga motar hasken fitilun kan titin suka haske masa fuska. Duk Zara na cikin fushi da shi sai da ta kalle shi cikin ranta ta ce, su kuma haka duk kyawawa da su. Gun ta yayo yana murmushi ta yi saurin tamke fuska. Ya ce, me na yi wayyo Allah na, kar ki kai ni ƙara gun Daddy. Baya ta juya masa ta fara magana cikin alamun fushi ta ce, dama ashe kai kake tsorata ni. Ajiyar zuciya ya saki ya yi dariya ya juyo gunta ya tsugunna har ƙasa yana dariya ya ce, sorry my mom, ba zan ƙara ba. Idan na sake ki zane ni. Ko ki hana ni zuwa ko'ina. Dariya ta yi har fararen haƙoranta suna haske. Shi ko kansa na fuskarta yana kallon yacce take dariya. Shi ma murmushi yake yi cikin ransa yana cewa, gaskiya Daddy ya iya zaɓe. Sai da ta gama dariyarta sannan ta ce, na haƙura, idan ka sake kuma sai na faɗa wa dadinka. Da sauri ya ce, ba zan sake ba. Gaba ɗaya suka yi dariya suka shiga mota. Kowanne cikin ransa yana mamakin yadda suka yi sabo da juna cikin ƙaramin lokaci. Wajen ƙarfe 10:30 suka dawo masu gadi suka buɗe musu gate. A tare suka fito suka ɗauki kayan ya ce ta bar shi zai shigo da sauran. Ta ce to suka yi ciki. Yana kallon bayanta kamar wata macijiya haka take tafiya cikin sanyin jiki. Ko da suka shigo a falo suka zauna kowanne ya zauna a kujerar da ke fuskantar ɗan uwansa. Kallon ta yayi ya cire hularsa waje ɗaya wacce za ta yi 20K. Ya shafi sumar kansa ya ce, sannu momina, na gajiyar da ke ko? Zara ta ce, na gaji, duk da ba ni na yi driving ba amma ji nake kamar na yi wani aiki. Murmushi ya ce, ai ko kin yi aikin, irin wannan ihu da kika dinga min a hanya kamar na sato ki, ya faɗa yana dariya. Kallon shi ta yi ta turo baki ta ce, ai laifinka ne ba na wani ba. Ya ce, it's okay, ki yi haƙuri ba zan sake ba. Dama ni ma ramawa na yi. Da mamaki ta kalle shi ta ce, mene maka?
Matsowa ya daga kan kujera yana kallon ta ya ce, "Kin tuna wanda ya taɓa zuwa gidan nan ranar da aka kawo ki? A time ɗin kina tare da ƙawarki?" Kallon shi ta cikin ido tana murmushi ta ce, "Dama kai ne. Exactly, ina tunanin na taɓa jin muryarka amma sai na manta ko a ina ne." Murmushi ya ce, "Gaskiya ne, ya kamata ki kwanta, kin ga dare ya yi." A tare suka tashi suka jera har ƙofar room ɗinta. Ya raka ta ya tsaya daidai bakin ƙofa, ita ma tsayawa ta yi. Suna kallon juna suka yi murmushi, ya ce, "Ki yi addu'a kafin ki kwanta, kar ki manta." Mayafinta ta gyara, duk motsin da ta yi idonsa a kan jikinta. Da ya ga za ta juyo sai ya saurin kau da kai don wani irin abu yake ji na masa yawo a jiki. Ta ce, "Zan yi ko don aljanun gidan nan." Dariya ya ce, "Momi, ni ne aljanin?" Ita ma dariya ta yi ta ce, "Ba da kai nake ba, sai da safe." Ciki ta yi abinta da sauri ya ce, "Momi, ba ki ji ba." Zara ta juyo fuska ɗinta a kan tasa ta yi shiru tana jin sa. Kanta ya shafa ya kuma kafa mata ido. Ya yi murmushi ya ce, "Ko da yake bar shi ma, mu kwana lafiya. Have a nice dream, my mom." Daga haka ya hau sama yana mata bye bye. Murmushi ta yi, ita ma ta ɗaga masa hannu tana yaba kyan da Allah ya masa. "Kai, ina ma mijina ne da na more," ta faɗa tana shirin yin alwala. Sai da ta yi sallah ta sa kayan barci ta kwanta. Musayyid haka ya yi ta tunanin Zara da siffarta tana mai gizo. Sai dai ya yi murmushi ya ce, "Yarinya ce mai saurin sabo da shiga rai." Shi ma sallar ya yi ya sa singileti da ƙaramin wando, ya ware AC ya yi addu'a, sai barci cike da mafarkin Zara. A cikin baccinsa ne ya mafarki ga shi ga Zara, ga wani kyakkyawan baby wai ɗansu ne, suna cikin farin ciki. Da sauri ya miƙe zaune yana kalle-kalle. Tsoro ne ya kama shi, cikin ransa ya ce, "Ta ya haka za ta faru? Ai ko sai dai a mafarkin ba dai a zahiri ba." Ya faɗa yana mai addu'a da sake komawa wani baccin. Haka suka zauna ko da yaushe cikin raha da wasa da dariya har tsawon kwana 3, yayin da suka yi wani irin sabo da juna na ban mamaki. A kwanakin nan kullum sai sun fita yawo kamar yadda Alhaji Sa'idu ya ce wa Musayyid. Da haka ne shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Musayyid da yamma ya shirya zai fita, Zara na kwance a ɗakinta. Cikinta na ciwo sai juyi take a kan gado. Zama ya yi tsawon mintuna bai ji motsinta ba, hakan ya sa ya tashi. Har bakin room ɗinta ya yi knocking amma bai ji maganarta ba. Kunnensa ya sa a jikin ƙofar sai ya jiyo kamar ana nishi. Da azama ya bugi ƙofar ya shiga ciki. Ya salam, da sauri ya juya yana shirin fita domin daga ita sai mini pants iya cinya, sai ƙaramar vest iya cibiya. Kana hango shafaffen cikinta a kwance kamar ba ta cin abinci. Juyawa ya zai fita ta yi saurin jan bargo gami da rufe ido. Cikin murya mai kasala ta ce, "Ina za ka? Ka taimaka min my son, ban da lafiya." Jikinsa har rawa yake bai juyo ba ya ce, "Me ke damun ki, Momi?" "Ulcer ne," ta faɗa cikin rawar murya. Gumi har keto masa yake saboda ganin da ya mata sosai ta tashi hankalinsa. Sai da ya gyara tsayuwa sannan ya ce, "Ki daure ki sa kaya, dakta na zuwa yanzu." "To my